La ta'ata li makhluqin fi ma'siyati Allah azza wa jal. Imam Ahmad ya rawaito hadisi daga Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib ya samo hadisin daga Annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la ta'ata, babu kowace irin biyayya. Wannan la suna ce mata nafiya lil jins, ta kore duk wata kalar biyayya, li makhluqin, da za a yi wa abokin halitta, fi ma'siyatillahi azza wa jalla, kuma wannan biyayyar da wannan ya bayar ta saba ma Allah. Wato wannan umarnin da ya bayar wanda yake sa a yi masa biyayya akwai saban Allah a ciki. To sai Annabi ya ce nan kan babu biyayya. Ƙara a kira ka mara tarbiyya, ba ka da biyayya, in dai wanda ya ce ka yi biyayyan nan wato ya umarci ka ne da sabon Allah. Ya kira ka mara tarbiyya, mai taurin kai, daidai ne. Kuma haka ake son ka, ka kangare mu kowa a cikin saba ma Allah madaukakin sarki. Ba wani wanda kake ji ko kake gani in dai ce ka saba ma Allah sai Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu Huraira yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa sayalikum wulatun ba'di, bayana wasu shugabanni za su jibinci lamarinku. Fayalikumul barru bi barri, fayalikumul barru bi birrihi, za a samu nagartacce mutumin kirki ya jagorance ku da kirkinsa da nagartarsa. Mutumin kirki ya jagorance ku, Allah ka sa haka. Wal fajiru bi fujuri, wasu lokuta kuma a samu lalatacce ya zamo jagora gare ku, kuma ya jagorance ku da wannan lalaci. Sai Annabi ya ce fasma'u lahum, dukkan su ku saurare su suka ba da umarni, wa ati'u, kuma ku yi biyayya, fi kulli ma wafaqa al-haq, biyayyan nan taku cikin dukkan abin da ya daidai da gaskiya. Wa sallu wara'ahum, ku yi sallah bayan su, fa in ahsanu, idan sun kyautata sallar tayi, an zo da sharuɗanta da rukunnanta da sauran abubuwan da sallah take haɗuwa ta kammalu da su, to falakum walahum, kuna da taku lada, suna da tasu lada. Wa in asa'u, in sun munana a cikin wannan sallah ɗin, kun ba yadda za ku yi, dole sai kun bi su sallar, falakum, ku sallar ku tana nan, kuna da taku lada, wa alaihim, duk abin da aka samu na laihi yana kansu. Don haka dai Annabi ya ce wa ati'u fi kulli ma wafaqa al-haq, shine mahallu shahid. Ana ma shugabanni biyayya ne cikin dukkan abin da ya daidai da gaskiya. In kan abin da sun ka ce ayi ya saba ma Allah, nan kan babu jin kunya, babu biyayya, ba za a yi musu tarbiyya ba a daidai wannan lokaci. Ba wanda ya kamata a kalla sai Allah. Don haka biyayya wato ga shugaba, a yi wa shugaba biyayya a ƙa'idar mu ta ahli sunna, Allah aka yi wa biyayya da manzon Allah. In dai shugaban nan ya yi umarni da abin da yake ma'ruf, wato abin da shari'a ta karantar ko kuma kyakkyawar al'ada ta ainihin wato yi umarni a aikata shi, to sai shugaban ya ce a aikata, to yanzu yi masa biyayya yi wa Allah da manzon Allah biyayya ne. Don haka masu shugabanni ba su da wani umarni na daban wanda ba na Allah ba ko manzon Allah, in dai dangane da addini ne. Dangane da duniya kuma, wato ana musu biyayya ga abin da bai saba ma ka'ida ta ɗabi'a ba ko al'ada ko kuma wato ainihin harka ta zamantakewa. To in sun ka ba da umarni a yi musu biyayya, bin su bin Allah ne, bin su bin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa in ka kalli lafazin ayar zaka ga da aka zo wajen ambaton su ba a maimaita kalimar ta'a ba. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula, sai ya ce wa ulul amri minkum, bai ce wa ati'u ulul amri minkum ba. Saboda mai ba su da sabon umarni a addini wanda ya saba ma Allah ko ya saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abu Huraira yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa a cikin hadisi ingantacce wanda Imam Bukhari ya ruwaito, man ata'ani, manzon Allah yake magana jama'a, Manzo Allah ya ce duk wanda yake mini biyayya, faqad ata Allah, hakika yayi wa Allah biyayya. Duk wanda yake bin manzon Allah yana masa biyayya, Allah ne yake ma biyayya. Annabi ya ce wa man asani, wa man ata'ani, wa man ata'a amiri faqad ata'ani. Wanda ya biyayya ga shugabana, wato ga wanda nisa a matsayin shugaba, wanda yake jagorantar wani ɓangare nawa, to ni ya ma biyayya. Sai annabi ya ce wa man asani, duk wanda ya saba min, faqad asallaha, hakika ya saba ma Allah.